Yana daga cikin ayoyinsa shi Allah, an khalaqa lakum, ya halitta daga kayunanku, azwajan, mata, litaskunu ilaiha, domin ku nutsu da su. Duk matan da bata bawa mijinta nutsuwa, duk mijin da baya bawa matarsa nutsuwa, sun zama sun ɗunɗun ma ɗunɗun. Zaman aurensu ya zama kamar rayuwar kurkuku ne. Dole ki bawa mijinki nutsuwa, dole mijinki ya baki nutsuwa. Kuma da nassin wannan ayan aka ce mata tamkar an halicce ku ne don ma ku bawa maza nutsuwa kawai. Kaga litaskunu ilaiha, domin ka nutsu da ita. Malamai sai suka ce ta wanne hanyoyi ake bawa namiji nutsuwa? Hanyoyi guda uku ne a taƙaice, suna da yawa amma uku sun fi. Na farko, ki iya magana. Mun sha magana, ki zamo kin iya magana, sai kin tace magana za ki gaya wa mijinki. Kar ki zamo in za ki gaya wa mijinki magana tamkar ƙawarki ko sa'anki ko wata makwabciyarki ko kuma agwagwa za ta sukurkuta kashi. Haka kawai duk abin da ya fito sukur ko za ki sake wa mijinki shi. A'a, think before you talk. Ki tuna kafin ki magana. Wannan dalilin ko ga cikin hikima mu maza aka saka muryar mu yana da kauri. Duk macen da za ta yi magana, maganar ta ya zama da kauri ko irin muryar maza, ai muryanta ya zamo akwai naƙasu kenan. Ba a so a kira ki a jikin za ki yi magana a ji me sunanki? Sunana Atika. Ba a so. Me kika ce? Atika. A ba a son wannan. A ji za ki yi magana ma yadda kika san sai an roƙe ki. In kin zo ki ce ga alale, kin gane, kamar yadda kin kawo baƙo alale nan haka, ga alale, a nitse da mace ma kike magana. Mu maza ana so a ji muryarmu da kauri saboda jihadi. In kai kabbara sai kafirai sun tsorata, Allahu akbar. Amma kar ke da mijin ke zo ya sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, a gagara gane ke da shi waye mace waye namiji. Wa alaikum assalam. A'a, nemi tea akbar ki dinka yin shayi da shi, nemi jinja, nemi tafarnuwa, nemi kanamfari, nemi tea ko a haɗe yake Akbar ko Ahmad, ki dinka tea da shi, muryar ki za ta dawo irin ta ma. Ba ki zo ki yi magana ba kamar wani damin kaki ya makale a cikin makogoron ki. Ba a bukatan wannan magana. Ki iya magana, magana cikin laluma. Dalili shi da ku kuke reno, ku reni maza mazajen ku, ku reni yara. Ana so muryar ki ta zama ƙasa ƙasa. Ki iya magana. In kina magana, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata ta faɗa, matar Sa'idu bin Musayyib da matar ɗaya daga cikin sahabban Annabi, matar Abdullahi bin Abbas, ta ce idan muna magana a gaban mazajenmu kamar talaka ne a gaban sarki. Na farko, ba ma ƙura idanuwanmu cikin idanuwan mazajenmu, satan kallon su muke. Kuma muna magana da mazajenmu muna murmushi, ba muna magana muna tsume ba. Wata in tana maka magana da ƙasar rasuwa aka mata, wallahi kuskure ne. Mun muna gaya muka satan ansa ne. Ki iya magana. Kullum kina online ko wani abu, kina nemo kalaman soyayya wanda za ki giya wa mijinki